Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Kai, akwai matsala fa, wallahi akwai matsala, babban matsala ma. Gwarzo na cikin wani mawuyacin hali yanzu hakan ga. The Times sun report cewa kamar yanzu hakan ga akwai tension cikin kasan Ukraine nan sosai. Yanda da yake da iko yake yin ganin damansa, yanzu kamar abin ya sake, abin ya sake sosai. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Mu yi fashin baki, mu yi analysis inda ya tabbatar ra'ayinmu kuma ne shi mu tabbatar cewa kamar wannan wuri ra'ayinmu ne. Idan kana jin daɗin irin wani lamarin geopolitics haka, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan kuma muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ya je ni saboda sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Ni kuma mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Gwarzon ku ya shiga cikin wani mawuyacin hali fa. Eh, gwarzon ku ne, ba gwarzo na ba ne, gwarzon ku ne. Gwarzon ku ya shiga cikin wani mawuyacin hali fa yanzu hakan ga, saboda cikin kasan Ukraine nan, saboda batun corruption cases nan sun fara sanan shi. Sakamakon wannan ababen da ke faruwa nan, yanzu sun fara sanan shi, sun fara cewa kamar a zo a jefa kuri'a, suna son a jefa kuri'a, waɗanda suke so in ya ci ya ci gaba, amma in bai ci ba ya kamata a jefa kuri'a ya sauka, saboda su ba su ga wani hanyar da yake tafiya da su mai kyau ba, ya kamata ya sauka. Kuma inda ma zalla-zallan batun sata, ina nufin corruption cases nan ne, ai da ba matsala haka nan, saboda ba yau aka fara samun corruption cases cikin kasan Ukraine ba, har sun kusa ma sabawa. Kamar dai 'yan India ne da corruption, kamar dai 'yan Najeriya ne da corruption, kamar dai 'yan Afirka ne da corruption, mun ma saba. To amma idan ka kalli abin da ke faruwan ga taimakon nan ya daina shigowa, saboda yanzu hakan ga 'yan America sun ce kamar ba za su tattara arzikin su, alhalin su da kansu suna buƙata su tattara arzikin su zo su baku saboda ku yi yaki, saboda su su sai fuskan su, shi ku kare ku doki wannan kuɗaɗen nan ku kuna azurta kanku, ba za su yarda da wannan ba. Germany kuma sun soma, hatta 'yan European Union, saboda shekaran jiya na kawo muku labarin da Ursula von der Leyen take ba Zelensky warning cewa kaman suna cin kuɗaɗen nan ne, ya kamata kuɗaɗen da ake turo musu ya kamata su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, nan cikin ba ku komai ba tukunnan ba. Amma da kun kalli kan screen kun ga wanda ke damun gwarzo da shi shine defense minister gwarzo, sunan shi Fedorov. Shi ya samu rashin jituwa da babban sojojin Ukraine da ake kiran shi Syrskyi. To shi yanzu gwarzo ya fidda shi Fedorov ga, ya kuma kare ya fidda Syrskyi nan. To amma Fedorov yanzu yana son ya tsaya tsayin takara, kuma yana da support cikin kasan Ukraine nan sosai, saboda shi wani mutum ne da ke fita yana zuwa yana magana da mutane, yana campaign, yana menene, yana menene. Tun lokacin da shi defense minister ne, yana daga cikin waɗanda mutane ke so sosai, kamar dai mutum ce yana da farin jini cikin kasan Ukraine nan. To yanzu shi kuma yana so, tun da yana son nan ya fara push kamar an yi election, an yi zaɓe, bai yi ka faɗi mana cewa kan ba a yi zaɓe. Yanzu kan maganan da ake kenan, saboda Ukraine ya rabu biyu, akwai waɗanda suke bayan Fedorov, sannan kuma akwai waɗanda suke bayan Zelensky. To amma shi Zelensky bai taba kallon kanshi kamar ya tsinci kanshi cikin wanga mawuyacin hali ba. To amma shi Fedorov bai saya wurin ba fa, sai zai magana da BBC, yake fari musu cewa kamar wai kasan da ba a jefa zaɓe, kasan da ba ka iya ka faɗi ra'ayinka, kasan da ba a yin debate, kasan da ba a yi yayi wani yarjejeniya, kasan da ba a yi yayi demonstration, ko kun ga irin wannan kasan nan, kasan nan ba democracy ba ne. Kuma su sun san kamar Ukraine democracy ne. To yanzu abin da yake tambayan BBC ne, wane ne ya zo ya daina wannan ababen ga duka wai saboda yaƙin da ba a yi yayi? A cikin tarihi an yake yake diwa, amma cikin wannan yaƙin nan an jefa kuri'a. Ko 'yan Russian da muke fara da su, ai su ma sun jefa kuri'a. To mu me yasa mu ba za mu yi mu jefa kuri'a ba? Na ce kamar ya an kai wurin, an kai wurin. Sannan cikin Russia suna da wani wurin da suke kiran shi Children Center, suna da shi cikin kowane jiha. Children Center wato filin yara ne ko mazaunin yara ne, suna wasanni wurin nan. To shine 'yan Ukraine suka kai hari wannan wurin nan daga cikin Krasnodar, sun kashe yara biyu, sannan yara bakwai kuma sun samu rauni. To wannan ya fusata 'yan Russia, ba su kai martani sosai haka nan ba, amma ga abin da ya faru bayan sun aikata wannan abin nan. Sun fasa ma'ajin mai guda guda biyar na 'yan Ukraine da suke yaki da shi filin yaki, sun fasa shi. Sannan ma'ajin kayan yaki guda guda 10, wato 10 storage facilities daban-daban daban guda guda 10, Russia sun tarwasa wayannan duka. Sannan sun kai hari sun tarwasa kayan da ake sauke kaya da shi daga port, kuma da ake load kaya da shi. Kun san irin wanga port, manya-manyan port ga akwai kayayyakin da ake amfani da su, kuma irin wannan kayayyakin nan ana install ne. To in dai aka tarwasa ya doki wani tsawon lokaci tukunnan ma ka iya ka sauke kaya ko ka iya ka dura kaya. To yanzu Russia sun je sun bata wannan loading facility nan. Sannan Power substations, wato inda ke ba port nan wuta. A kusan kowane port, wance kowane unguwa duka na da transformers shi. To shi port, tsananin shan wutan da yake yi, an masa power station shi. To wannan power station nan da kanshi kuma Russia sun kai ma hari, don shi yanzu port nan ma babu wuta. Sannan 'yan European Union, ni na kallon kamar suna da matsala, suna da matsala sosai, saboda babu abu guda ɗaya da ke faruwa su fara blame kansu, tambayi kansu menene suke yi da ba daidai ba da yake haifar musu da wannan results ga ko irin wa'yan ga sakamakon ga. Ya kamata mu duba mu sake lamarin mu, amma a na ba za su sake lamarin su ba. Ko me dai faru, sai su juya suna neman inda Russia yake, sai su nuna hannun su cewa kamar Russia ne suke aikata musu wannan abu. Ku dai ku ji wannan magana fa. Telegraph sun report cewa kamar yanzu akwai wasu kamfanonukan da suke cikin ƙasashen yamman nan, su Estonia, su Czech Republic, Italy, Bulgaria da Lithuania. Wani ƙasashen ga sun ce kamar wai 'yan Russia ne suke ba wasu mutane kuɗi cikin cryptocurrency, sai su doki bama-bamai su zo su tura suna sabotage kamfanonukan, saboda wannan kamfanonukan nan suna yin kayan yaƙin da ake kawowa a ba 'yan Ukraine. Russia sun yi su tare kayan yaƙin nan inda ya shigo kan cikin kasan Ukraine, sun yi su tare shi border. Yanzu kuma sun nuna mana cewa kamar sun yi su tare da ba su tare wannan, su ne suka yi niyan ba za su tare ba. Yanzu 'yan garin ku sun gano cewa kamar kuna son ku ja su ku sa cikin yaki da 'yan Russia, suna ganin kamar no, idan suka yi wannan ya gyara musu tafiyansu da al'amarin su. Ba su yi, ai sun yi shine suka yi zuwa suka aikata wannan abin nan, sun zo sun sa bama bamai ƙarƙashin manya-manyan kamfanonukan ku, wasu kuna nan kun samu explosion. Shine wai sun kama su, amma sun ki cewa kamar Russia ne. Dole ne su ce Russia ne, ba Russia ya sa su ba, dole ne su ce Russia ne. Eh eh. Kuma kamar wata 6 kenan, gas stations da Russia suka bata shi kawai ya kai guda guda 300, wato 300, ya fi 300 dan ce ya fi 300. Kuma bari in gyara magana na, tun ba ce karya nake yi ba, ba ni ke faɗi wannan magana ba, Minister of Energy in Ukraine da kanshi ke faɗi. Sannan Financial Times kuma sun report muna cewa kamar kasuwancin da ke tsakanin 'yan Russia da 'yan India yana kara ɗaukakuwa ne yanzu hakan ga, saboda yanzu hakan ga cikin June da cikin July, watannin nan, sun kara hannun sun sayi mai 2.6 million barrels wurin 'yan Russia kawai, 'yan Russia kawai. Yanzu hakan ga ma 'yan Financial Times sun report cewa kamar sakamakon abin da ke faruwa kan Strait of Hormuz nan da ba su samun adadin mai da suke samu daga Strait of Hormuz nan, yanzu suna sin man Russia kashi 90 abin da suke yi duka suna sai wurin Russia ne. Sannan Putin wai zantutukan banzan da mutanen Poland suke yi kan batun Nord Stream pipeline, kamar Nord Stream pipeline bai kamata ma a ce kamar an yi ba ma, Nord Stream pipeline ai fasa shi da aka yi nan daidai ne, Nord Stream pipeline, maganganun banza daban-daban daban suke yi. Washi ya understand, shi ya san dalilin da yasa suke wannan maganganun nan, saboda da man nan yana bi cikin Poland ne, shi su an shi transition fee, wato don an wuce da man nan daga Poland an je da shi cikin ƙasar Europe, kuma Europe duka karkar baki ɗaya Russia suke sin mai, kuma suna sayin shi on subsidy ne, don shi yana wucewa kowane lokaci, don su kowane lokaci su ma suna samun kuɗi na transition nan. Shi yanzu aka zo aka yi pipe, in kai ne ka ji daɗi, in kai ne ka ji daɗi wannan kuɗin da kake samun nan. Yanzu dalilin pipe nan da aka zo aka yi shine wannan Nord Stream pipeline nan, ba za ka samu wannan kuɗin nan ba, kai ne ka ji daɗi, ai ba za ka ji daɗi ba. Saboda shi ya understand pain in Poland nan, saboda shi sauran wurin suna wannan shirme da sukan banzan nan, sauran wurin suna yi. Na Alice Weidel ta zo ta yi wani magana, ina kallon kamar ba necessary ba ne, amma ya kamata in kawo muku saboda kusan gobe ya iya juya zama wani babban story, saboda kusan ga abin da ya soma yake faruwa. Alice Weidel ga da nake maka maganar ganga, ita ne shugaban fatin AfD daga cikin kasan Germany, da ta saya takara. Da ta saya takara kuma tana da policies ta da yawa. Take cewa kamar wai ba za ta yarda 'yan Afghanistan su saura cikin garin ba, sannan kuma ba za ta yarda 'yan Syria saura cikin garin ba, saboda alkawarin da dama aka yi da su ne. Sun yarda sun amince ne suka anshi 'yan Syria 1,300,000 a cikin garin su. Yanzu yaƙin ya zo ƙarshe. Yanzu 'yan America na suka convince suka anshi wannan mutanen Syria nan. Yanzu 'yan America sun dora sabon shugaba daga cikin Syria, har shi wannan shugaban Syria nan ya je har White House. Don shi ya kamata wayannan mutanen nan su koma gida, ya kamata su koma gida. In kuma ka duba argument ta nan, yana make sense. Sannan hankulan 'yan Europe ya kuma rabe biyu yanzu hakan ga, saboda akwai wasu ɓangaren da suke kallon kamar wanga takunkumin da doran gade su ba za su bi wanga takunkumi ba. Wani takunkumi ne European Union na son dubi wani takunkumi kamar European Union nations nan karkar baki ɗaya kada su yadda su bar wani Russian ko guda ɗaya ya shigo cikin kasansu. Kuma su ƙasashen ga dewa suna yin wasu kasuwanci ƙarƙashin kasa su da 'yan Russian ga. 'Yan Russian ga na zuwa ƙasashen su a ɓoye, a zauna a yi yarjejeniya, a close deal, ana kasuwanci ɓoye.
To shine wani ƙasashe kamar France, Italy, Spain suka ce kamar no, su wanga abin gangade ba abin da zai taimake su ba ne, don shi ya kamata a ajiye gefe. Amma wasu ƙasashe kamar Netherlands da su Nordic nan su ne ƙasashen Norway nan, sannan kuma da su Baltics nan kuma su ne ƙasashen Latvia, Estonia, Lithuania sun kenan. Su wai ba za su yadda ba fa, ya kamata a ɗora wannan takunkuman nan duka kan Russia ne saboda Russia su yi wayo. Na ce kamar ji wayan ganga an ce muku kuma ana son a zo garin ku ne. A nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda jini da sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kuma muna roƙon ku da ku like, ku comment, ku share, ku tura ku ba sauran waye saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'assalam.